Yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran ta ƙare, ta zo ƙarshe, cewar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wato maganar ceasefire yanzu fa babu ita, komai ya dakata, an shiga filin yaƙi, za a ci gaba da fafatawa, za a ci gaba da ɗauki ba daɗi. Wannan shi ne sabon labari. Wato shugaban ƙasar Amurka ya bayyana cewa a wannan dare na yau Laraba zai ci gaba da kai ƙazamai zafafan hare-hare cikin ƙasar Iran domin murƙushe ƙasar gabaki ɗaya. Yanzu babu maganar wani ceasefire ko wani lallaɓawa ko wani ɗan hari a je a dakata a dawo, a'a. Ceasefire is over. Yaƙi yanzu an dawo shi gadan-gadan kawai, babu sauran tsagaita wuta. A yau ɗin nan, a daren yau, ƙasar Amurka tana nan tana shirye-shirye, ta ce za ta yi devastating strike a cikin ƙasar Iran. A ƙasar Iran su ma a nasu ɓangare sun ce sun shirya. Har ma a cikin ƙalubale da shirin ƙasar Amurka, an ce da yiwuwar su ƙwace Kharg Island, wato za su tura sojoji cikin wannan tsibiri, wanda ƙasar Iran ta ce za ta tabbatar babu wani sojan ƙasar Amurka da ya dawo da rai in dai har ya shiga cikin wannan Kharg Island ɗin. A harin da ƙasar Amurka ta kai a daren jiya, ta kashe dakarun IRGC har kimanin guda takwas a cikin wannan hari. Ta kai hari target kusan 80. Ƙasar Iran ta mai da martani a kusan target 85, an yi ma juna martani. Amma dai a yanzu yaƙi ne kawai zai ci gaba da ɗauki ba daɗi. Abubuwa da dama na faɗa muku dalilin da ya sa ƙasar Amurka suka dawo wannan yaƙi. Sun je NATO summit a Ankara, Turkey, an zauna an tattauna, an shirya kawai cewa duk abin da aka shirya da ƙasar Iran nasara ce a gare ta. Dama na riga na gaya muku, na zo na baku labari, na ce muku dalilin dawo da wannan yaƙi shine munafukan jagororin ƙungiyar NATO sun je sun dudduba, sun gano cewa fa kai, ai an raina ƙasar Amurka, ta yi too slow, ta yi sauƙi da yawa wa ƙasar Iran. An ɗan yi wannan yaƙi, an dakata, an zo an yi wannan yarjejeniya, wanda wannan yarjejeniya a fuskar duniya gabaki ɗaya nasara ce zalla ga ƙasar Iran. Ba haka ya kamata a yi ba, ya kamata a rushe wannan yarjejeniya, a dawo a ci gaba da yaƙi, a yi amfani da ƙarfin soja kawai a ƙarasa su, kawai lamari ya ƙare. Ai ko haka suka shirya, na gaya muku, suka yi amfani da jirgin ƙasar Saudi Arabia da jirgin ƙasar Qatar, suka zo suka yi violating ɗin ceasefire domin su cimma wannan manufa. Yanzu gashi nan ya tabbata, ana cewa Iran ta harba wannan makami, sun riga sun lalata yarjejeniya, sun kai hari na farko, yanzu kuma za su ci gaba da kai hari a daren yau, yaƙi ya dawo. Wannan shine strategy ɗinsu. Tuntuni ana gaya cewa fa sun sai lokaci ne da wannan yarjejeniyar su samu damar shirya maƙarƙashiya wa ƙasar Iran da yadda za su kawo ƙarshen ta. A kwanaki na gaya muku akwai wasu jirage guda biyu da na ce muku makamai ne a ciki, suna so su ci gaba da reinforcing ɗin military base ɗinsu da na Gabas Tsakiya da ƙasar Iran ta lalata musu. Haka suke ta so su rinƙa, shi yasa za ku ga wani jirgin ya zo wucewa ta Strait of Hormuz, ga yarjejeniyar da aka yi, dole sai da guidance ɗin ƙasar Iran, amma su ƙi yadda, suna so ya wuce babu wani sanin ƙasar Iran. Wallahi an ce makamai ne, suna so su reinforcing ɗin gabaki ɗaya military base ɗinsu ta yadda za su shirya su ci gaba da kai ma Iran farmaki. Yanzu haka maganar da nake muku, an ce suna ta tura refueling aircraft, jirage waɗanda suke ƙara ma jiragen yaƙi man fetur a ƙasar Yahudu da sauran base base ɗinsu a Gabas Tsakiya. Sun yi shirin yaƙi sosai. Wannan karan idan yaƙi ya tabbata, yaƙi zai yi ƙamari, zai yi zafi sosai fiye da yadda al'umma ba sa tsammani. Ƙasar Amurka ta shirya makirci, ta shirya mugunta, ta sai lokaci. Duk da dai a labarin da na samu, ita kanta ƙasar Iran ɗin ta yi irin wannan shiri na musamman. A yanzu haka all out war za a yi, yaƙi mai mugun zafi. Kuma wani ƙarin abin da ya ƙara haddasa wannan yaƙi zai zama gagarumin yaƙi shine an bayan ana cikin wannan jana'izar, ƙasar Iran ta fitar da jadawali na ramuwar gayya, ɗaukan fansa na kisan waɗannan jagorori nata da aka yi, wanda aka ce a cikin wannan jadawali shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shine number one a ciki, sai firayim ministan ƙasar Yahudu da wasu muƙarrabai na rundunar sojin ƙasar Amurka da irin Secretary of War na ƙasar Amurka Pete Hegseth da wasu muƙarrabai a ƙasar Yahudu. Akwai list dai musamman da aka yi shi, aka fitar da shi. Duka waɗannan mutanen suna ɗaya daga cikin waɗanda za a ɗauki fansar kisan Ayatollah Ali Khamenei a kan shi. Wannan list ɗin yaya ya zo hannun shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ya gan shi kuma ya ga sunan shi a farko. Za ku ji da bakin shi a wani bidiyo yake faɗin wannan kalmar, yana cewa ai ya ga sunan shi a cikin number one list na cikin wanda suke so su kawar da sauransu. Wanda yake buƙata ya je searching. Na ga wannan labari a Al Jazeera, na gan shi a Tasnim News Agency, na gan shi dai a kusasan kafafa guda uku, wanda duka wannan genuine labari ne. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara harzuƙa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shi ma kenan yaƙi ya ci gaba. Wato waɗannan su ne kaɗan daga cikin shirye-shiryen ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu.
A nan, kafin ci gaba da baku labarin abin da yake faruwa, next target ɗin ƙasar Yahudu ƙasar Turkey ne. Yanzu haka gabaki ɗaya ƙasar Yahudu ci gaba da shirye-shiryen da take, wai a tunaninta nasara kamar ta kusa zuwa mata ƙarshe bisa wannan dawo da yaƙin da ake yi, ake shirin yi, wanda suna sa ran aka fara wannan yaƙi, yaƙi ba zai ƙare ba har sai sun kammala abin da suke so su cimmawa a cikin ƙasar Iran. Yanzu har sun lissafa next target ɗinsu a Gabas Tsakiya shine ƙasar Turkey. Har suna bayyana cewa a yanzu haka shirye-shiryensu na soji na yin yaƙi da ƙasar Turkey saura ƙiris ya kammala. Wani abu da mai kama da makirci, na san makirci ne. Jama'a, duk wanda ya ce ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka ba abu ɗaya ba ne, yana yaudarar kansa. Ita kanta Turkey ina ganin sai an ja ta a ƙasa an tattaka ta bisa ganganci da yaudarar kanta da take yi. Yanzu haka sun fara shirya wani ƙarya na ɗan wani ƙaramin saɓani tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka fa. Wanda ni saɓanin nan sai nake kallon shi na ban mamaki. A nan bakinsa a haɗe za su murƙushe ƙasar Iran. Amma a can gefe sai suka nuna sun fara samun saɓani tsakanin Yahudu da ƙasar Iran bisa yunƙurin ƙasar Amurka da take yi na saida ma ƙasar Turkey jirgin F-35 fighter jet. Wato har aka ce ma wani a ziyara ta musamman da Secretary of War Pete Hegseth na ƙasar Amurka zai je ƙasar Yahudu, an yi cancel ɗin wannan ziyarar, wanda aka ce shi ne ma ziyararsa na farko tun bayan a naɗa shi a wannan muƙami. Amma saboda baƙin cikin wai ƙasar Amurka za ta saida ma da ƙasar Turkey jirgin F-35 fighter jet, wai ƙasar Yahudu sun yi fushi, an samu wannan matsalar. Wato yanzu an nuna cewa an ɗan fara wani takun saƙa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu bisa yanzu yunƙuri da ƙasar Amurka take na fara saida mata da irin waɗannan jirage, wanda dama ita ƙasar Yahudu a nata muradin ba ta son ko irin wannan jirgi ya shiga cikin hannun wata ƙasa da take da muradi nan gaba ta murƙushe su, domin zai iya zama mata barazana. Kuma sai yana ɗaya daga cikin abin da take taƙama tana da shi, air superiority na sama a jiragen yaƙi, kuma jiragen yaƙin da yawanci ba ƙirar ƙasar ta ba ne, Amurka ce take ƙerawa ta saida mata. Wato jama'a, wato dan kana musulmi baka bin diddigin abubuwa yadda suke, an barka a baya. Za a zo a rinƙa rena ma hankali, ana baka labaran da ba su ba ne, wanda za su rinƙa rikita ka ka rasa inda aka dosa. Ni yanzu a matsayina na musulmi, in na tsaya na kalli tsabar renin hankalin da ake ma al'ummar musulmi a duniya, nakan yi mamaki na ga wani mutum wai a ce yau a zuciyarsa duk wanda zai ga bayan wa'incan mutanen bai goyon bayan su. Ku kalli wani abu, makamai ne ƙasar Amurka za ta saida, makaman nan na siyarwa ne. Amma saboda tana goyon bayan dukkan abin da ƙasar Yahudu take yi, kuma kamar ɗaurin gindinta da ita take sa ta, jama'a, duk nau'in sabon makamin da ya zo ƙasar Yahudu automatic za a saida musu wannan makami. Amma ƙasashen Larabawa, ƙasashen musulmi, ko suna da kuɗi na siyan wannan makami, ko suna da buƙata, ko za su siye shi da kuɗin da ya fi kowa na tsada gurin siya, wallahi ba za a saida musu ba. To yanzu irin wannan sharrin da makircin har kai ka iya amincewa ka je ka ɗauko waɗannan mutanen ka kawo su ƙasarka wai su maka gadin ƙasarka, ka raja'a da su. Yaranka ba zai rinƙa tafarfasa yana suya kana jin ba daɗi ba a ce yau ƙasashen musulmi wai mai yin wannan ɗaurin gindin ana ma 'yan uwanku musulmi irin wannan ɗauki ba daidai ɗin, ita ce har kuke iya gayyato ta ta kafa sansani a cikin ƙasarku. Ita ce kuke iya ɗiban dukiyarku ku je ku saka hannun jari a cikin ƙasarta. Ina mugun mamaki da ta'ajibi da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, wanda simple logic kai kana kallo kamar ka je ka miƙa amanar kanka ne da rayuwarka a hannun maƙiyinka namba ɗaya. Ka ko ai sai abin da ka gani. Sai abin da ya maka, sai abin da ya ga dama, sai irin kisan ma da ya ga dama ya maka. To haka ƙasashen Gabas ta Tsakiya suka yi ƙasashen Larabawa. Kaf ɗinsu ƙasashen Larabawa nan sun je sun laɓe a bayan ƙasar Amurka. Ita kuma ƙasar Amurka ta ƙirƙiri ƙasar da duk wanda take so ta ragargaza shi ta rushe shi a Gabas ta Tsakiya. Ita ce ƙasar Yahudu, kuma ita ce number one matsalar ta a faɗin duniya. Duk ƙasar da zaka kai ma hari ba ruwanta, amma ƙasar Yahudu ne wallahi sai ka gama yawo. Yanzu maganar da ake fa asirin su ya tonu. Na gaya muku dama ƙasar Iran a fanni na makamai, duk da irin takunkumai da aka sa mata na tattalin arziki, ta yi ma ƙasar Yahudu nisa nesa ba kusa ba. Idan aka ce za a yi yaƙi one in one, ina tabbatar muku da sati 2 zuwa sati 3 wallahi sai ta radaddaga ƙasar Yahudu. Yanzu haka shugaban ƙasar Amurka, kun san lokaci bakin shi ba linzami, ya zo ya tona asiri yana cewa ai ƙasar Yahudu roƙon su ta yi su shigo wannan yaƙin. Da ba ta roƙe su ba, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ƙasar Iran za ta shafe su. Kun ga wannan labarin ai ba wani gidan jarida ba ne ba da na ƙarya. Balantana a ce an faɗi haka ne don a kambama ƙasar Iran. A'a, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shi ne ya faɗi wannan magana a dai bidiyoyi da ya yi a taron a NATO Summit a ƙasar Turkey. To wannan kenan. Saboda haka Ba wai ƙasar Yahudu ta gagari kowa bane ko ta fi su ƙarfin makamai ko ta fi su izzar yin wani abu da su sauran ƙasashen Larabawa ba su iya ba, musamman ƙasashe uku, Iran, Turkey da Egypt. Waɗannan ƙasashen na yarda da nagartarsu, na yarda da irin nau'ikan makaman da suke da shi na yaƙi, suna da matuƙar ƙarfin da in one in one za a yi da waɗannan ƙasashe, na rantse muku da Allah ba za su iya takalarsa ba, ba za su iya musu komai ba a faɗin duniya, sai an yi nasara a kansu. Amma waye ya ɗore ma ƙasar Yahudu gindi ta nuƙurƙusa kowa ta wulaƙanta shi ba abin da zai faru? Ƙasar Amurka. To me yasa ƙasashen Larabawa kuma suka je suka riƙe ma ƙasar Amurka? Wato mutane mu ji tsoron Allah. Idan ka zo kana zagi, kana cin mutunci, ka mai da ma abin babin aƙida, ka ce Iran 'yan Shi'a ne, ga irin ɗabi'arsu, ga komai, eh haka ne. Amma me yasa ƙasar da kai ka yadda cewa wannan ƙasar musulmi ce, ƙasar Ahlus Sunna ce, su kuma suka je suka yi amanna da wanda ya fi kowa ƙin addinin musulunci a faɗin duniya, suka ɗafe mai, kuma suke ƙarfafa tattalin arzikin shi ta hanyar zuba hannun jari, kuma suka ɗauko sojojin shi suka kawo ƙasarsu, baka ji a ranka ka fusata kana jin haushin abin da suka yi ba? Yau musuluncin za a je a miƙa a hannun kafiran duniya? Ba ka jin ba daɗi? Yau musulmai ne za su ringa ɗiban dukiyarsu ta halal da babu haramun a ciki suna zuba hannun jari a ƙasashen kafirai? Akwai gaskiyar da mutane ba za su karɓe ta ba, amma mu za mu ci gaba da faɗi. Ni na san cewa da yawa mutane suna fahimta kuma suna gane gaskiya, kuma ni wallahi zan ci gaba da faɗin gaskiyar nan saboda ni shine na fahimta gaskiya. Kuma kai ma da kake saurare ka san gaskiya ce, sai dai ka ƙi jin tsoron Allah ka faɗi gaskiya kuma ka ce wannan abin da aka faɗi eh tabbas haka ne. Amma kullum ba za ka zo kai criticizing ɗin ƙasashen Larabawa da suka yi irin wannan abin ba na ɓacin rai, sai wata ƙasa kawai ba ma fa a yaƙin ita ce ta takalo ko ita ce ta nemi a yaƙin ta rusa Gabas Tsakiya ba, a'a, ita aka zo aka takala, ake ci gaba da ƙoƙarin sai an kai ta ƙasa tana ta fafutuka sai ta kare kanta, kuma ita kake zuwa ka faɗi labarai, kai ƙarya, kai faɗi abin da ba ma ka da ilimi akai akan siyasar duniya. Akwai abubuwa da dama da wallahi in baka bin su yadda kuka ga muna bin wannan labarin, wallahi ba za ka san su ba. Labari ɗaya in ya tsallake ka sai wani abu ya faru da baka sanya za ka warware shi a gaba ba. Shi yasa nakan yi ƙoƙari duk abin da ya faru komai ƙanƙantar sa na zo na kawo muku saboda ku zama shaidu, ku zama kuna da ido, kuna da ilimi akan duk abubuwan da yake faruwa. Duk lokacin da wani mutum ya zo ya zauna zai baka labari, ya maka wani sharhi akan abin da yake faruwa, ka riga ka san komai, a tsirara kake kallon shi. Wannan shine gaskiya. Allah ya sa mu dace. Ku biyo mu a bidiyon da za mu kawo muku da safiyar yau a kan cikakkun abubuwan da za su faru a daren yau, tunda ƙasar Amurka ta lashe takobin kai ƙazamin hari, ita ma Iran ta shirya mai da martani. Insha Allah za mu jira mu ga menene zai faru, kuma insha Allah za mu kawo muku cikakkun labarai. Wassalamu alaikum warahmatullahi.